Wa rahmatullahi wa barakatu. Ko an fara bacci ne? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa alaikum assalam.
Lakal hamdu yallahu wa shukuru sarmada. Hadaita ilaina al-imana minka tafaddula. Wa anzalta qur'anan wa arsalta alaihi salama ya khaira sami'in. A'idna min at-tasmi'i qawlan wa maf'ala. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي المؤمنين، ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا محمدا رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa masu albarka, masoya manzan Allah, Allah tabaraka wa ta'ala ya tayar da mu a ƙarƙashin ceton Annabi Muhammad. Babu shakka, bariya na zo nan Apo Primary a daidai irin wannan lokaci a munasabar maulidin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Amma an samu ɗan tsaiko shekara da take gaba, wato bariya ne na zo, bara sai ya zama na ba a yi ba, saboda baƙi da za su zo daga nesa ba musu shiri ba. Amma wannan karan na ga alhamdulillahi, kamar yadda mai magana ya gabatar, an samu baƙi sun zo daga wurare daban-daban, daga Katsina, Lokoja da sauran wurare da ke makotaka da nan Abuja. To a yau ni zan so in ɗora ne akan maganar mai magana da ya gabata. Ya kawo mana ayar Alƙur'ani cewa ƙul fa bi fadlillahi wa rahmatihi fa bi dhalika falyafrahun. Saboda falalar Allah da rahamarsa, to mutane su yi farin ciki. To yanzu sai aka ce mana me farin ciki da rahamar Allah. To Allah shi ne farko za ka ce alhamdulillah. Akwai Arrahmanu, alhamdulillahi, akwai Rabbutukum, Rabbil alamin. Kaga akwai Allahu, akwai Arrabu, sannan akwai Arrahmanu, sannan akwai Arrahim, sannan akwai Almaliku. Waɗannan sunaye guda biyar su ne manya a cikin sunayen Allah. To daga cikin waɗannan sunaye guda biyar, guda biyu an ciro su ne daga cikin kalmar Arrahmatu. Kuma gashi nan Allah ya ce qul fa bi fadlillahi wa rahmatihi. To daga cikin sunayen Allah nan Ar-Rahman, Ar-Rahim, an ɗauko su ne daga Ar-Rahmatu. To kuma Allah tabaraka wa ta'ala sai ya nuna cewa babbar manufar aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wannan duniyar shine a yaɗa wannan rahama. Domin Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aiko ka ba sai dan ka zama rahaba Da wa ake wannan magana?
Annabi Muhammadu.
Ban ji ba.
Annabi Muhammadu.
Shi menene? Shi rahama ce. To kuma an ce ƙul fa bi fadlillahi wa me? Wa bi rahmatihi. To yanzu ba ma yi munnan zuwar Annabi Muhammadu ba kuwa? Za mu yi munna saboda shi rahama ne ko ba rahama ba? Rahama ne. To ka san abin da yake faruwa? Idan ka ga ana ƙyashi, ana maka ƙyashi, to kana da wani alheri ne. Haka ne ko ba haka ba? To ai shi ya kai a masa ƙyashi, ya kai a masa hasada. Kuma babban abin da ba a so ya bayyana a duniya dangane da shi shine wannan rahama. Wannan rahama ita ce ba a so ta fito fili ta yaɗu a duniya. Shi yasa aka ƙirƙira muku ISIS, aka ƙirƙira muku Boko Haram, aka ƙirƙira muku Al-Shabab, aka ƙirƙira muku bandits, aka ƙirƙira muku ɓarayin shanu, aka ƙirƙira muku kowane irin sharri. Domin me? Domin a karkata, a karkata, a je a lankaya masa, a ce shi ya koya mana. To da haka yanzu masoya manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, babban aikin da yake gabanmu shine mu yi ƙoƙari mu ce mu ba ruwanmu da ta'addanci, ba ruwanmu da tashin hankali, ba ruwanmu da abin da yake kishiyar rahama ce. Menene kishiyar rahama? Mugunta. Kuma farkon mugunta a zuciya yake. Ina so in ce maka farkon ta'addanci a ina yake? A zuciya. Farkon ta'addanci a ina yake? A zuciya. Duk ɗan ta'adda, ba za ka yi mun musu ba sai in kai ma ɗan ta'addan ne. Duk ɗan ta'adda zuciyarsa ce ta gurɓace. Duk ɗan ta'adda mene? Zuciyarsa ce ta gurɓace. Ina fata ana fahimta ta. Duk ɗan ta'adda zuciyarsa ce ta fara gurɓacewa. Amma menene farkon gurɓacewar zuciya? Shine ɗan adam ya ce shi yana da ‘yanci, amma duk sauran mutane bil'adama ba su da ‘yanci. Tunani ya gurɓace, zuciya ta gurɓace. Yanzu idan ka ce kana da ‘yancin ka rayu, amma ba wanda yake da ‘yancin ya rayu sai wanda ka ga dama, ai kaga tunani ya lalace. Ba shi ne ma'anar ɗan bindiga da yake kashe mutane ba? Shi yana so a kashe shi ne? Baya so a kashe shi. To me yasa ya kashe wani? Saboda yana tunanin wancan ɗin bayi da ‘yanci, bayi da haƙƙin ya rayu. To idan ka dawo baya za ka samu ƙarami wanda bai kai mai kashewa ba, shine wanda yake da tunanin yana da ‘yanci, yana da haƙƙi, ya isa ya fahimci addini yadda ya fahimta, amma kuma kai baka isa ka fahimci addini yadda ka fahimta ba. Daka idan ka fahimci addini ba irin yadda ya fahimta ba, to yanzu shi yana da ‘yancin ya zage ka, yana da ‘yancin ya ɓata maka rai, yana da ‘yancin ya ci maka mutunci. Wannan in aka ƙyale shi zai ɗau makami. Domin innal harba awwalahu me? Awwaluhu kalamun. Duk yaƙin duniya farkonsa da me aka fara? Da magana, mummunar magana. Saboda haka aikin da yake gaban masoya manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, ku ce ko ba kwa tare da 'yan ta'adda, Dan Allah wani ya ce mun baya tare da 'yan ta'adda. Ban ji ba. Ɗan ta'adda ba mai kashe mutane ne kaɗai ba, kamar yadda na fara shimfiɗa. Duk mutumin da ya ce ba ka da 'yancin ka yi addini irin yadda ka fahimta, ɗan ta'adda ne. Wannan ba sai ya fahimta ba, ba sai ya gane ba, ba kuma sai ya yadda ba. Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ce ka gaya wa mutane addinin gaskiya, bai ce ka tilasta musu ba. Ya ce wa annabi lasta alaihim bi musaitirin, kai ba mai tilasta wa mutane ba ne. Wa ma anta alaihim bi wakilin, kai ba wanda za ka tsaya a kansu ba ne ka ce dole sai sun yadda. La ikiraha fi dini, babu tilas a addini. Wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a. To duk waɗannan ayoyin mutum ya ce shi bai yadda kai ka fahimci za ka so Annabi Muhammadu kuma ka tara mutane don murnar wannan rahama ba, don Allah me yake yi maka ne? Wannan ai ta'addanci ne. Da cewa ya yi shi ba zai yi maulidi ba, amma kai da ka ce za ka yi, to Allah ba da sa'a. Amma mutum ya ce wai ba dama ka yi, don me ka yi, don me wane ya je, to ina ruwanka? Lokaci ya yi da za mu ce wajibi ne kowane musulmi ya tsaya a iya imanin da ya yi, ya yi ibadarsa yadda ya fahimce ta. Ba ma musulmi ba, wanda ba musulmi ba ma mu muna zaune da shi lafiya. Kafin ka shigo wurin maulidin nan, shago nawa ne ka gani a bakin hanyar nan na waɗanda ba musulmai ba? To don Allah in ba ma zaune da su lafiya, maulidin nan zai yiwu? Saboda haka mu mutane ne masu kira zuwa ga zaman lafiya. Mun sani cewa ana so a ƙona Najeriya, akwai waɗanda suke so su tarwatsa Najeriya, su kashe mutane ba iyaka. Yau an shekara sama da 20 ana fama da su a abin nan Arewa maso gabashin Najeriya. Suka fito suka ce su ne Jama'atu Ahli Sunnati wal Jihad wa da'awati, ko lidda'awati wal jihadi. Me yasa za su zo su fitini mutane? Wai saboda su suna kiran kansu Jama'atu Ahli Sunnati lidda'awati wal jihadi. Wane irin jihadi ne za ka mayar da yara sama da 100,000 su zama marayu? Ai jihadi shine ‘yanta maraya. Jihadi shine me? Baka ji ne? Jihadi shine me? Allah Tabaraka wa ta'ala ne ya faɗa. Falakta hamal Aqaba wa ma adraka mal Aqaba. Sai ya ce me? Fakku raqaba. Sai me? Au it'amun fi yawmin. Sai me? Saboda Allah fa, yaya Allah zai ce ka ‘yanta maraya, kai kuma ka dinga samar da marayu, ka ce wai kana jihadi? Saboda Allah fa, yau marayu nawa aka samar da sunan Boko Haram, da sunan bandit, da sunan gasu nan ba iyaka. Sannan ku duba ku ga halin da ake ciki yau, mutum nawa ke ciyar da abinci ga mabukata? Ka duba ayan nan fa, falakta hamal Aqaba. Me yasa mutum ba zai bi hanya mai wahala ba? Wa ma adraka Mal'aqaba, menene zai sanar da kai menene hanya mai wahalar bi? Sai ya ce me fakku raqaba, ‘yanta rai, ‘yanta wuya, ‘yanta ɗan adam. Ba ce fakku mu'minin ba, ba ce fakku muslimin ba, sai aka ce fakku raqaba, ‘yanta ɗan adam. ‘Yan uwa, Annabi sallallahu alaihi sallama ya zo ne ya ‘yanta bil'adama daga bautar wani Allah zuwa ga bautar Allah shi kaɗai. Ina tsammanin mission ɗinsa kenan, aikin shi kenan, ya ‘yanta ɗan adam, a daina bautar da ɗan adam, ɗan adam ya zama yana da ‘yanci, ɗan adam ya zama ba wanda yake tsoro, ba wanda ya dogara a kan shi sai Allahul Wahidul Qahhar. Kasan an ba shi babban aiki ko? Wanda aka ce ya zo ya ‘yanta mutane, yanzu mai son bautar da mutane zai so shi? To duk wanda kaga yana ƙin manzon Allah sallallahu alaihi sallama, abin da yake so shine a bar shi ya bautar da bayin Allah. Ina fata ana fahimta. To sai kuma aka ce au ita'amun fi yawmin zimas gaba, ko kuma ka dinga ciyar da abinci a yini wanda yake akwai wahala, akwai yunwa, ana cikin yunwa, ka fito da abinci ka ba wa mutane. Yanzu mai Allahn mutumin da zai ƙoshi a daren nan fiye da jiya, an ba shi abinci saboda me? Saboda maulidi, an ciyar da shi. Na ga ana ta ba da abinci da shayi da wane ne, wannan ba ciyarwa ba ne? To kar ya tsaya ranar maulidi kawai, a dinga ba da abinci ko da ana cikin wahala. Sannan sai aka ce in an tashi bayarwa a ba wa maraya, yatiman za maƙaraba au miskinan za matraba, ko kuma mabukaci wanda yake cikin buƙata. ‘Yan uwa, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama rahama ce ga duniya, rahama ce ga masu rauni. Ya zo ne ya ‘yanta masu rauni, amma sai mutane sai suka dinga ɗauko karatun laru ya yi imani, ya fahimta, ya yadda da abin da ya yadda da shi ba. Suka ce dan me zai zo ya ce a bautata wa Allah shi kaɗai, a ja'ala lalihata ilahan wahida, yanzu wannan ya isa ya sanya mana wai abin bauta bautarsa ba, cewa yayi ni ba zan bautata wa gumaka ba. Akan wannan suka ɗau makami suka fidda shi daga garinsu, suka fidda shi daga mahaifar shi, ya yi hijira. Amma da ya dawo ya sami iko a gare su, idan da manufarsa yaƙi, inda manufarsa kashe mutane, da aka zo Fatu Maka me zai yi? Kashe mutane zai yi. Amma da ya zo, waɗanda suka kashe masa ‘yan uwa da mabiya da abokai, ya sami iko a kansu, sai ya tara su ya ce da su, yanzu me kuke tsammanin in yi muku? Sai suka ce ai kai mun riga mun san ka, akun karimun ne, wabnu akin karimin ne. Dan Allah ka masa salati. Kai a wajen maulidi nake kuwa? Yawwa, wajen maulidi nake. Ka san in ka ji an faɗi sunan shi ba a yi masa salati ba, aka kira malam korau aka yi kabbara, to ba wurin maulidi ba ne. Don haka a yi masa salati. Sai suka ce ai kai ɗan uwa ne mai daraja, shekara 13, bal shekara 23 suna yaƙar shi, ba su san ɗan uwansu ne mai daraja ba. Suka kore shi daga gidan shi, suka bi shi suna neman su kashe, ba su san ɗan uwa ne mai daraja ba. Amma yanzu da suka gan shi da ƙarfi sai suka ce ɗan uwa mai daraja kuma ɗan ɗan uwa mai daraja, ba abin da za ka mana sai abin da ya dace da halin masu daraja. Sai ce to ku tafi, antumul tulaka, ku je an yanta ku.
Daman na gaya muku shi ya zo ne ya 'yanta mutane, ba ya zo ne ya yaƙi mutane ba. To wancan karatu na larura, na abin da zai faru bisa larura na yaƙi, to sai wasu suka ce su karatunsu kenan. Kullum karatunsu a kashe, jininsa ya halatta, a yi yaƙi, a yi tashin hankali, ba za mu yadda ba, sai mun rama, ba za mu yafe ba. To idan kana da karatun ba za ka yafe ba, mu sai mu ɗauko maka karatun yafiya mu gaya maka. Mu sai mu gaya maka karatun me? Yafiya. Kun san daga cikin waɗanda manzon Allah yake girmamawa kuma yake ƙaunarsu akwai Bamfan Hanza. ‘Yan ta'adda suka feɗa ƙirjinsa, suka ɗauko hantarsa suka tauna. An yi wannan ko ba a yi ba? Da ya tsaya a gabar gawa sai ya ce, wallahi sai na rama, sai na yi wa irinsu kaman 40 irin wannan. Bai rufe baki ba sai ga Jibrilu. Aka ce ba halinka ba ne, in ji Allah. Allah ya ce ba halinka ba ne, kar ka zama daidai da su. Wa in aqabtum fa aqibu bi mithli ma uqibtum bihi. Idan har aka muku keta, to ku rama da irin ketar da aka muku, kar ku wuce gona da iri. An kashe ma mutum ɗaya, kashe mutum ɗaya in ya zama dole. Wala in sabartum lahuwa khairun, amma da za ku yi haƙuri shine alheri ga masu haƙuri. Da ka mu mun fi koyan karatun haƙuri, domin inna Allaha ma'as sabirina. Ko kana da inna Allaha ma'al qatilina? Akwai? Ba inda Allah ya ce yana tare da makasa, amma ya ce inna Allaha ma'as sabirina. Kai aka ce duk duniya sun yi asara in ba su kawo wasu abubuwa ba. Aka ce wal asri innal insana lafi khusrin illa allazina amanu. To kanin kenan, wa da kani ne, wane ne wa? Innal ladhina amanu. Wanne ne kanin? Wa amilu salihati. Wanne ne mai taimakawa a samu biyun? Wata wasau bis sabri. Dan me za a yi waɗannan ukun? Don tabbatar da haƙƙi. Wata wasau bil haƙƙi. Allah ya ce ya rantse da zamani, ɗan adam yana cikin asara, sai fa idan ya fita daga asarar ta hanyar yayi imani. To amma wane irin imani? Nobi imani zalla. Kaji? Ba zallan imani ba. Ai ko tuwo aka kawo ma zalla ba miya akwai daɗi. To ai idan kai imani ba aikin ƙwarai, ai tuwo ne ba miya, ala gafarta malam. Sai ka hada da me? Aikin ƙwarai. Illal ladina amanu, sai me? Wa amilu salihati. Masu ƙaunar manzan Allah, a nan ake so ku yi fice, aikin ƙwarai. Duk inda ake maganar aikin ƙwarai ku zama ku ne na farko. Amma ka san menene aikin ƙwarai? In yana maka wahalar sani, to ka san mugunta. Duk abin da yake kishiyar mugunta to aikin ƙwarai ne. Kashe mutane ba mugunta ba ne? To raya mutane aikin ƙwarai ne. Ku dinga aikin raya mutane, ‘yanta mutane, taimakon mutane. Ku zama masu rahama. Daman an cewa annabinmu, wa ma arsalnaka illa me? Rahamatan lil alamin. Ku zama masu rahama. To sannan kuma sai ya ce wata wasau bil haƙƙi, suka yi ƙoƙarin tabbatar da haƙƙi. Babu abin da yake lalata duniyan nan kaman kawarwa da ɗan adam haƙƙinsa. Ka ce ga haƙƙin mutum ƙiri-ƙiri, ka ce wai ba za ka ba shi ba, ka ce za ka ƙwace masa haƙƙinsa. Yau fa a ƙasan nan an kai ga 'yan ta'adda su ƙwace wa mutum haƙƙin rayuwa ma, su ɗauke shi su kai shi jeji, su sayar da shi wai a yi ciniki a fanso mutum miliyan kaza.
Wai a bada naira miliyan kaza sannan ya sami 'yanci. Wannan ba a mayar da mu lokacin cinikin bayi ba kuwa? To amma me ya jawo mana? Don Allah ku yi haƙuri in gaya muku tarihi, amma ba mai nisa ba. Wallahi ba a samu Boko Haram ba, ba a sami 'yan ta'adda ba, ba a samu 'yan kidnapping ba, sai da musulmai suka fara zagin junansu, sai da musulmai suka fara cewa ba ka da hujja, ka kafirta, jininka ya halatta. Nan ne farko. Saboda haka ashe akwai waɗanda suka yi shukar. Wayancan yara gini suka yi akan abin da na gabansu suka faɗa. Kun ce wayannan mutane mushrikai ne, 'yan bidi'a ne, to mu bari mu je mu kashe su tunda jininsu ya halatta. To sai suka ce, a'a, ya aka yi haka? Sai suka, a tambaya kuke yi, to kuma kun bi su. Sai aka haɗa kowa aka kashe. Da haka ya kamata mu yi hankali, mu dawo mu dubi gaskiya, me ya jawo mana Boko Haram a ƙasan nan, mu yi ƙoƙari mu kawar da ita. Wallahi ban zo da niyan in tsaya in yi tsawon lokaci ba, na zo ne kawai in yi sallama, in gaishe ku, in yi godiya, in yi muku fatan alheri, in ce Allah ya ƙara muku son Annabi Muhammad. Amma ganin yadda baƙi suka zo daga ko'ina, sai na ga ya kamata in ɗan ce wani abu, kuma an nemi in yi hakan. A ƙarshe zan tuna muku abin da na faɗa shekara 2 da suka wuce da na zo nan. Na ga 'ya'yan Fulani da yawa a wannan waje, kuma na ga wannan makaranta nomadic ce, an yi ta ne don karantar da 'ya'yan Fulani. Don Allah 'ya'yan Fulani ku rungumi ilimi, shine kaɗai maganin baƙin fentin da wasunku suka jawo aka shafa muku, aka ce ku ne 'yan ta'adda, ku ne 'yan kidnapping. Ku koma ga Pulaaku, akwai wani abu da ake kiran shi Pulaaku. Ku koma gare shi, ku yadda rigima da yaƙi da faɗa da tashin hankali. Akwai wani abu da aka ce kakanku ya gaya muku. Demi, dege, dure, dange, deme. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Allahu Akbar.